Alhamdulillahi, hutba na na yau zan yi shi ne akan addu'a huwal ibada. Yin addu'a shi ibada ne. Kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mana, yake tunatar da mu, bismillahir rahmanir rahim, ya ce wa zakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Allah ya ce a tunatar da mutane don tunatarwa zai taimaki mu'minai. So addu'an nan ibada ne a rayuwa. Kuma Allah ya ce mana, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ya halicce mu da aljani don mu bauta masa. Shine mu zo nan duniya mu yi abun da ya kamata, mu nisanci abun da bai kamata ba. So addu'a babban abu ne. An karɓo hadisi daga Abi Huraira, qala Abi Huraira radiyallahu anhu, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce manzon Allah ya ce, laisa shay'un akramu ala Allah subhanahu wa ta'ala min addu'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana ba wani abu babba mai daraja wajen Allah subhanahu wa ta'ala irin addu'a. So mun zo mu yi ibada, addu'a yana cikin ibada, a cikin ibadan ko yana cikin babba cikin ibada. So don haka me za mu yi? Sai mu yi amfani da dama. So mu yi ta roƙon Allah. Annabi ya ce mana addu'a'u silahul mumin. Addu'a shine makamin mumini. A wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam yake mana bayani, ya ce addu'a'u yanfa'u mimma nazala wa mimma la yanzil. Abun da ya faru da abun da bai faru ba, maganinsa shine addu'a. Dalilin addu'a sai kaga falaloli masu yawa, alherai masu zuwa sun zo. Kuna nan kuwa sai kaga dalilin alherai da yawa. In akwai wani masifa ma aka tsaya da addu'a, sai kaga Allah ya kare mutane daga wajen. Ko kuma abun ya faru, sai kaga an tsaya da addu'a sai a samu sauƙi. Allah da kansa ya ce mana ud'uni astajib lakum, mu roƙe shi zai ba mu. Ya ce wala tabudanna min addu'a gafla, kada ka sa gafla addu'a kana tunani Allah zai baka ne ko ba zai baka ba. Wanda yake yin komai Allah ne, kuma shi ya ce mu roƙe shi, shi ya ce mana kuma shi wannan abun babba ne mai falala. So damuwar mu gaba ɗaya dama addu'a ne. So don haka mu tsaya da addu'a, shugabanninmu musu addu'a, Allah ya kare su, ya ba su ikon aiki da adalci. So in dalilin addu'an ku yayi, suka yi adalci, mutane nawa za su yi amfani da shi? Ba zamanin ku ba, har bayan zamanin ku ana samu. Don aka yi adalci a fili, za ka ga an huta gaba ɗaya. To aka haɗa kai da addu'o'in nan an huta, ba fitina. So fitintunu da yake faruwa aka tsaya da addu'a ba an huta ba. Kuma ba wai in kai wannan ba wai kai naka a garinka ko a unguwanku ba, na duniya ne gaba ɗaya. Yanzu ka tsaya da addu'o'i, abubuwa misali amfani gona cikin damuna da muke cikin nan, damuna yayi kyau. Ai ba ku kaɗai ba, za ka ga an ɗauki abincin daga nan, za ka ga ana sa a tireloli ana kaiwa wani waje, ai ko motoci. An kai wani jiha, an kai kaza, ba duka an huta ba. Kuma aka samu zaman lafiya, mutane za su zo filaye da yawa, za su zo, za a yi abubuwa da yawa. So don haka babban abun da za mu yi shi ne muna tunatar da mu mu yi addu'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man lam yas'allah yanbab alaihi. Duk wanda baya roƙon Allah, Allah yana fishi da shi. To wa zai so Allah ya fishi da shi? To don haka me za mu yi? Sai mu tsaya mu yi roƙon Allah. Wani ya kawo wasu baitoci ce Allahu yangbab in tarakta su'alahu. Allah yana fishi in ka daina roƙonsa. Ya ce wa bani Adam hina yas'al yangbab. Dan Adam ne in ka roƙe shi wani lokaci zai fishi da kai. Shi zai tuna abun zai ƙare ai. Ka roƙe shi bayan sati ɗaya ko wata ka dawo, wannan ya zo ya roƙe shi, sai ka ga yana tsoro kada abun ya ƙare. So shine aka ba da misali wajen Allah subhanahu wa ta'ala, da daga farkon zamani har ƙarshen zamani kowa zai roƙi Allah, Allah zai ba wa kowa. Misali kamar teku ne a cike da ruwa, sai ka sa allura ka ɗaga, mai zai rage a ruwan? To shi Allah zai yi komai. Mutum yanzu bai da lafiya, za a kai shi asibiti, ba wanda kowane irin mutum bare ce likita ka ba shi lafiya ba. Kowa zai ce Allah ya ba shi lafiya ne. Likitan da kansa zai ce Allah ya ba shi lafiya. Allah ne mai yi. Za ga ana roƙo Allah ya ba shi lafiya, Allah ya ba shi lafiya, kowa zai faɗa. So don haka likita da kake gani ma wata ran sai ka same shi ma bai da lafiya ko Allah ya ɗauki rayuwarsa. Haka rayuwa yake, komai Allah ne ke yi, shine kuma za mu yi. So don haka kuma mu tuna da yaranmu, da yara matasanmu gaba ɗaya, ba wai sai yaranka ba, anguwanku da sauransu, duniya gaba ɗaya mu tsaya musu da addu'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana fa, duk lokacin da Allah ya baka iko kana addu'a sai ka tuna da wani, ka sa shi a wannan addu'an, Allah zai wakilci mala'ika yana faɗa amin. Duk abun alheri da ka roƙa masa zai samu, kai ma za ka samu. To amma sai ka ga mutum ya ce zai tsine wa ɗansa ko zai tsine wa ɗan maƙwabcinsa.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana, "Man kana yumin billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut." Duk wanda ya imani da Allah da ranar tashin kiyama, ya faɗi alheri ko ya shiru. Ba a yarda ka faɗi abun da bai da kyau ba. Ina za ka tsaya kana irin wannan al'amari? Ka tsaya dai kana tsinewa ɗanka ko ɗan wani? Addu'an iyaye kuma karɓaɓɓu ne. To, in ka wani ma ka tuna da shi kawai ka sa shi addu'a, duk abun alheri da ka roƙa masa zai samu, kai ma za ka samu irinsa. In duka za mu tsaya ba mun huta ba. So don haka yaranmu, jama'anmu, shugabanninmu duka mu sa su addu'a. Sana'a da kake yi, ka sa shi addu'a. Kana noma ne, kana kiwo ne, kana aikin gwamnati ne, duk aikin da kake yi ku sa shi addu'a. Kasuwanni da kuke, ku sa shi addu'a, abu yayi kyau. Za ka ga wa'ansu tawo kayayyaki, mutum yana so ya zo wani kasuwa ma, in ba zaman lafiya zai zo ne? Za ka ga wani ya taso daga wani ƙasa ma ya zo ya kawo wa'ansu kayayyaki, in dai ana zaman lafiya ana komai, sai mu tsaya da addu'a. Akwai mutanenmu da suke neman sana'o'i ko neman aiki, mu sa su addu'a. Wanda suke neman wani matsayi, me za mu yi? Sai mu sa su addu'a. Yanzu ka wa mutum addu'a ya samu dalilin aikin nan, ka san rayuwa iri wannan abu wanda in ka yi shi daga rayuwanka har bayan rayuwanka. Ya samu wannan abu, mutane nawa zai tallafawa in aiki ne? In kuma sana'a yake yi, Allah ya masa buɗi a wajen, nawa zai taimakawa daga zamaninka? Ko kuma wani abu ne mutum ya tsaya na neman wani matsayi ne a rayuwa, kuka tsaya masa addu'a, Allah ya bashi wannan matsayin, nawa za su yi amfani da shi? Ai ba iyaka. Irin waɗannan abubuwan ba wai lokacinka ba, har bayan rayuwanka. So don haka mu kula da iyayenmu kuma mu sa su addu'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Iza mata Ibnu Adam inqata'a amaluhu illa min salasi." Mutum ya rasu, abubuwa duka za su tsaya sai irin abubuwa guda uku. A ciki ya ce, "Waladu salih yad'u lahu ba'dal mamat." Yaro na gari wanda zai masa addu'a har bayan rayuwarsa. So don haka in ka ga mutumin, me za mu yi? Amma sai ka ga yanzu mutum ya tsaya, Annabi ya ce mana, "Minal kaba'ir shatmu rajul walidayhi." Daga manyan laifuka na duniya shine mutum ya zagi iyayensa. Sahabbai suka ce, "Hal yashtumu rajul walidayhi?" Annabi ya ce, "Na'am, yasubbu aba rajul fa yasubbu abahu wa yasubbu ummuhu fa yasubbu." Mutum ya zagi baban wannan, wannan ya zagi baban wannan, ya zagi mama wannan. To yana cikin manyan laifuka a duniya. Amma yanzu aka ga mutum, ya ga mutum lafiya, Allah ya sanya ma alheri, Allah ya taimaka, ya iyaye, sai a ga wai bai da wayo. Amma wanda ya zo ya zagi wani, babban laifi ne fa. Sai ce ɗan kaza, ɗan kaza, sai a ce kai wannan a sai gwarzo ne. Ba wani gwarzo. So addinin musulunci tana so ka yi alheri ko ka yi shiru. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mana magana mu kyautata wa juna. Addini aka ce Islam shine salama. Almuslimu man salima almuslimuna min lisani wa yadi. Musulmi shine wanda ake samun salama a bakinsa da hannunsa, yake taimakawa mutane. Ka taimaka ko ka faɗi abun alheri ko hannunka na yi abun alheri. So don haka aka faɗa mana kuma addu'a min asbabil farji. Addu'a shine dalili za ka ga an samu buɗi a rayuwa. Min asbabil kashfil burri, in ana wani rashin lafiya ko wani matsayi kuma matsanani, sai ka ga Allah ya cirewa wa'annan mutane. Min asbabil kashfil bala'i, in wani masifa ya faru nan ma aka tsaya addu'a, sai ka ga Allah ya cirewa mutane abu. So don haka mu yi mu kyautata wa juna. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa mana, "La yutimmu imanu ahadukum hatta yuhibbu li akhihi ma yuhibbu li nafsihi." Imanin ɗayan ku bai cika sai ka so wa ɗan uwanka abun da kake so wa kanka. In duka za mu so juna mu zanna, wallahi na ce maka da an huta a rayuwa. Za ga wa'ansu ana haɗa kai, ana jin daɗi, ana komai. Za ga wa'ansu sun zo daga wani waje, an zo an muku abubuwan alheri da yawa. Yaran ku sun samu ayyuka, an zo an yi borehole, an yi feme makarantu. Za ga kana da hanya, kana son ɗan uwanka yadda kake so, ɗan wani maybe bai da wani ƙarfi sosai, za ka tallafa wa 'ya'yansa ma su yi makaratu, su yi komai. To, Annabi ya ce mana kuma, sallallahu alaihi wasallam ya ce mana, "Wa ahibba linnasi ma tuhibbu li nafsika takun musliman." Ka so wa mutane abun da kake so wa kanka sai ka zama musulmi. So in muka so juna muka kyautata, yanzu za ka ga samu gona a tsakiyar jeji. Za ka ga za a yi noma, kowa hankalinsa a kwance zai je ko da motarsa ya ajiye, je ya duba gona. A yi noma, amfanin gona za a iya cirewa a ajiye, daga baya zuwa ɗauka. To amma in ba haɗin kai, ba kyautatawa juna, za ka samu ka zo shago a unguwanku sai ka ga an sa burglar a ƙofa. Ka sauka an kira ka a waya a unguwan ma, hankalinka a tashe. Za ka shiga gida a ce a buɗe ƙofa, kana zuwa kana rufewa. Ina amfaninsa? So duniyan nan kuma yana nan, Annabi ya ce mana, "Kun fi duniya ka annaka garibun aw abiru sabil," ka kasance a duniya kamar baƙo ko mai tsallake hanya. Ka zo za ka tsallaka hanya, ka duba nan ka tsallaka, ko ka zo baƙunta. To ko da shekara za ka yi saura kwana biyu uku za ka soma shirya. To rayuwar nan kuwa ba tabbas, yanzu muna nan ba tabbas mutum zai kai azahar ko la'asar ko isha. So za ka ga mai lafiya tafi Kuma can ne har abada. So don haka kullum ana son mutum ya shuka abun da za a samu har bayan rayuwa. So don haka shine muke encouraging na mutane, kullum mu tsaya da addu'a. Wannan damuna da muke ciki mu sa shi a addu'a, shugabanninmu mu sa su a addu'a, iyayenmu mu sa su a addu'a, yaranmu, jama'anmu da suke neman waɗansu matsayi a rayuwa mu sa su a addu'a, waɗanda suke neman ayyuka ko wani sana'a mu sa su addu'a, Allah ya ba su. So abu ne na rayuwa wanda zai zo ya wuce, mu kuma muna samu, kana samun sa har bayan rayuwanka. In ka gera abu duniyan nan kam, ka yi mai kyau ko baka yi mai kyau ba, za ka tafi. So me za ka yi? Kuma duk abun da kake da shi a nan duniya, ran da Allah ya ɗauki rayuwanka, bara a ce haɗa shi da kaza ba, za a nemi likafani kawai. Ga gidanka, ga komai, an tafi, bara a ce ɗanka ko wani abu ba. So don haka shine muke encouraging na mutane. Annabi ya ce mana babu wani abu, laisa shay'un akramu ala Allah subhanahu wa ta'ala min irin addu'a. Kuma annabi ya nuna mana fa, in Allah ya baka iko ka tuna da wani ka sa shi a addu'a, Allah zai wakilci mala'ika yana faɗa amin. Duk abun da ka roƙa masa na alheri zai samu, kai ma za ka samu. To amma yaya in ka masa baƙin ciki, ya waine ya zama kaza ya zama? Annabi ya ce mana alhasad ya'kulul hasanat kama ta'kulun narul haɗaba. Ita hasada tana cinyewa mutum ayyukansa masu alheri kamar yadda zaka tara itace bushashe ka sa masa wuta ko fetur ko abun nan. So don haka muna roƙo Allah ya taimake mu, Allah kuma ya ƙara mana imani da haɗin kai, ya sanya mana albarka da zuriyoyinmu. Waɗanda suka rasu Allah ya ba su gidansu Aljannatul Firdausi, mu ko Allah sa mu cika da imani. Waɗanda suke cikin wani matsala a rayuwa Allah ya yaye musu, mara lafiyar mu Allah ya ba su lafiya, mu kuma Allah ya ƙara mana lafiya, Allah ya ƙara mana imani da haɗin kai. Wannan damuna da yake ciki, Allah ba mu damuna mai albarka, ya sada mu da alheransa, ya biya mana dukkan buƙatunmu na alheri. Salamu alaikum, aqulu qawli hadha wa astaghfirullah.